Jama'a masu kallon ma daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda muka sani, shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattauna da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma tsare-tsarensu na ma'aikatansu daban-daban. Hakanan kuma shirin yakan tattauna wasu muhimman batutuwa da ta shafi ƙasa, inda mukan gayyato muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, abin shafi wato a tsaro da dai sauransu. Inda a yau a cikin shirin namu mun samu babban bako wanda yake ba bako bane dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida, kama daga sharhin jaridu zuwa wato Siyasar Mu a Yau, wanda a kwanakin baya ma kun gan mu tare da shi a wannan shafi a wannan din. Sannan kuma mukan yi ƙoƙari lokaci zuwa lokaci, idan muka samu wasu muhimman batutuwa a ƙasa, mukan yi ƙoƙari mu gayyace shi, idan ya samu lokaci yakan zo domin wato ba da tashi gudumawar. Wato ba kowa bane illa Nastura Ashiru Sharif, wanda yake dan gwagwarmaya kuma wato uwa ba da maman matasa, kuma garkuwar matasan Arewa. Kamar yadda masu wato muka sana a cikin labaranmu, na ga kusan da yawa suna ta rubuce-rubuce cewar ba ma garkuwar matasan Arewa bane, na ƙasa ne gabaki ɗaya. To a yau za mu tattauna a cikin maudu'in namu, za mu tattauna, za mu dubi dangane da wato a hamɓarar da mulkin shi Bazoum na ƙasar Nijar, a irin darasin da Najeriya ta ɗauka. Mun ga yadda abin da ya faru, wanda ƙasashe da dama a duniya sun yi Allah wadare dangane da faruwan shi wannan al'amari din. Ya zuwa yanzu dai kun ji yadda shi shugaban Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban wannan ƙungiya ta Arewa, wato a ƙasashen yamma, wato abin da shafi wato ƙasashe guda 15, kuma shi yake shugabantar su. Mun ji irin gargaɗin da ya tura su waɗannan sojoji da suka hamɓarar da mulkin farar hula a ƙasar ta Nijar da dai makamantansu. Hakanan kuma za mu tsallaka ƙasar jihar Adamawa, mu je mu duba yadda tura ta kai bango wa al'ummar jihar, inda suka fusata suka fita neman abin da su sanya a bakin salati, wanda hakan ya kai ga cewa sun je sun balle rumbun gwamnati inda ake ajiye da kayayyaki na tallafi na abinci, suka kwashi na kwasa, suka bar na bari a wajen, suka yi awon gaba dai da wasu ababe na kayan tallafi din. Banda abinci, akwai katifu da muka gani ana ta tafiya da su. To waɗannan dai a iya cewa idan bako mu ya zo za mu tattauna a kansa sosai. Sannan kuma za mu duba dangane da tsadar rayuwa da aka shiga a wannan ƙasa, da kuma irin jawabin da muke ganin cewa shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai gabatar a yammacin yau da misalin ƙarfe 7 da dai makamantansu. Izo yanzu bari mu je hutun rabin lokaci, Allah bashi idan muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar da na shaida mu kafin zuwa hutun rabin lokaci, muna tare da dan gwagwarmaya wato Nastura Ashiru Sharif, wanda yake wato uwa ba da mama na matasa, kuma wato jagaban matasa wato na Arewa da kuma na ƙasa baki ɗaya. A ranka dai, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranka dai, za mu yi dubi da wasu muhimman batutuwa guda uku zuwa huɗu. Amma da farko mu fara da wato ita ƙasar mu Najeriya. Mu duba mu ga halin kunci da kuma hali matsin tattalin arziki na matsin rayuwa da muka shiga. Inda zuwa yanzu mutane da dama suna tambayan ina aka dosa. Wasu waɗanda suka san inda aka dosa ɗin ƙalilan ne daga cikin 'yan Najeriya.
Wasu kuma har yanzu suna nan an gagara gaba an gagara baya, wanda an gagara samun wani wanda zai iya fitowa ko a kafar watsa labarai a matsayinsa na shugaba ko malamin addini fitacce ya yi magana dangane da ƙasa take ciki. To amma yanzu an zo gaban da ake sauraron shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da jawabi a waɗannan 'yan kwana, a waɗannan 'yan awanni da suka rage da misalin ƙarfe 7 na yamma. Mene ya ka kalli inda aka dosa, musamman a cikin watanni 2 na shi fara mulkin, wato shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da wannan lokaci.
To, barka Na'am.
Sallallahu ala nabiyil karim. To, magana ta zancen matsi na rayuwa, ko yaro wanda yake shekara 7 ya san akwai matsin rayuwa daga shekara 2 da ta taso zuwa wannan wata 2 na shi shugaba Ahmed Bola Tinubu. Kowa ya san cewar akwai tsananin matsi na rayuwa saboda an taɓa wasu abubuwa muhimmai da suke taɓa rayuwar mutane. Na farkon su shine wannan man fetur da aka janye tallafinsa, aka sa farashin litar man fetur ɗin ya zamanto ta yi tsada da bai kamata a ce litar man fetur ɗin ta kai wannan kuɗi ba.
Na'am.
Bai kamata a ce litar man fetur ɗin nan ba ta haura 370 zuwa 400 ba, bai kamata a ce an bata ta haura haka ba. To ta kai 200 da kusan 20.
Mm.
Sannan aka zo rana tsaka aka sake ƙara kuɗinta zuwa 617.
Da sha bakwai.
To bayan ƙara kuɗin nan, ita gwamnatin tarayya da hukumar kula da harkokin man fetur ɗin ƙasar nan, ba ma wanda ya fito ya gaya mutanen ƙasa dalili ko me yasa ko me ya faru. Kurin gani aka gidajen mai sun canja man su, aka kyala mutane a cikin duhu. Sannan in kana shiga ko baka mu'amala da mutane, ka san cewar akwai canji na rayuwa.
Na'am.
Su wanda muke tare, wanda suke shugabancin ƙasar nan, da su manyan 'yan kasuwan da su suke haɗa kansu suke duk abin da suke yi, su ma sun gani daga yadda suke sa ake zuba mai a cikin motocinsu da yadda ma'aikatansu da suke musu aiki suka fara musu complain, ba za mu iya zuwa kullum mu zo mu yi aiki ba a albashin da muke zo mu, albashin ma ba zai iya kuɗin motar ma da muke zuwa ba zai zo ba.
Na'am. Kwarai da gaske.
So haka magana ta gaskiya, akwai tsananin rayuwa na farko kenan.
Na'am.
Na biyunsu, yadda farashin kaya suke hauhawa sakamakon wannan matsala ta man fetur, saboda ɗauko kaya daga gurare zuwa gurare da mu'amalar mutane, da yadda za ka hau kan titi ka ga ba motoci a kan titin, ka buce gidajen mai ka gansu suna zaune suna jiran mai shan mai ya shigo. Wani na nuna maka clearly cewar akwai matsanancin talauci da tsananin rayuwa a ƙasar nan.
Subhanallah.
Sannan abin takaicin shine yadda su mahukuntan sun ƙi yadda su buɗe kunnen su saurari abin da mutane na ƙasa suke faɗi.
To.
Shine babban rashin adalcin. Zuwa kuka yi kuka nemi mutane su ba ku ƙuri'unsu ku shugabance su, kuka yi musu alƙawarai na gaskiya da na ƙarya da na yaudara da na koma menene. To ya kamata idan kuka kawo wani sha'ani nan za ku shugabanci mutane, komai kyan wannan tsarin da kuka zo da shi, ya kamata ku ilmantar da mutanen su san menene alfanun abin da kuka zo da shi.
Na'am.
To kun yi shiru, ba ku gaya mutane wannan ba. Kurin kun ɗora abu kun ci gaba, ba ku ce da kowa komai ba. Kuma kuna kallon yadda ake wahala, suna karanta jaridu, suna karanta, suna kallon talabishin, suna jin rediyo, suna jin yadda mutanen suke ƙaraji. Yanzu misali, bari in baka misali guda ɗaya.
Na'am.
Abin da ya faru a Adamawa na jiya.
Na'am.
Mutane kurin su tashi zai su faɗawa rumbun ajiyar abinci na gwamnati su fasa, suna ɗibar abinci suna tafiya. Wannan kaɗai ya isa shugabanninmu da suna da tunani su tsaya su yi wani abu akan wannan, su san cewar ƙasar nan tana dosar wani kwazazzabo da idan ba tsaye da ita ba, idan ta faɗa nan kwazazzabon, babu wanda zai ji daɗin abin da zai faru.
Subhanallah.
Babu wanda zai ji daɗi, saboda ita duniya duk abin da ka ga ya faru a duniya an taɓa yin irinsa.
Kwarai.
Kullum sai dai rayuwa ta maimaita maimaita ta maimaita. Yanzu misali ni da kai da muke yau muna da ni kamar ni da na shekara 50.
Na'am.
Na taso da ina yaro, abin da na ga mutane suna ado da shi shine a sa wando mai fantalo, a tara su ma ta sama.
Sai aka ce yanzu ya zama ƙauyanci, sai muka daina yi mu a lokacin mu.
Ƙwarai.
Yanzu kaga ya sake dawowa, yanzu yaran ma tara gashi za ga ana ta yi.
Tara gashi ake.
To haka rayuwa take, maimaita ta ake yi.
Na'am.
Irin wannan tsananin an yi a ƙasashe da yawa, an tsananta wa talakawa, an kawo musu abubuwa na wahalarwa, wanda daga baya talakawan suka tashi suka nuna su ake mulka, suka bijirewa gwamnatocin wa'ancan lokuta har sai da suka kori gwamnatocin. Misali, French Revolution da aka yi.
Na'am.
Kowa ya san me aka yi French Revolution. Duk wanda ya karatu ya je makaranta ya san me aka yi French Revolution. Mutan ƙasa ne suka taru suka karya gwamnati, suka kori gwamnati saboda tsananin wahala da aka shiga ta rayuwa. So da haka shugabanninmu ya kamata su yi wa kansu adalci, su yi wa ƙasar kuma adalci. Arzikin ƙasar nan, yadda ƙasar take da arziki, bai kamata a ce mutane an sa su a cikin irin wannan mawuyacin hali ba.
Na'am.
Bai kamata ba. Kuma tun farko ni na faɗa cewar yes, za a cire tallafin nan saboda wasu tsirarin kamfaninnuka ne da wasu mutane suke amfanarsa, sai 'yan sumoga da suke ɗaukan man nan suke kai shi Niger, Chadi, Kamaru, ina ne, har Central Africa ke kai man Najeriya, saboda za ka zo ka siya shi ana ƙara ma kuɗin transport, sai ka sai mota 10 a rubuta ma mota 100 ka siya, a zuba ma kuɗi a kai ka ɗauka, a kashi maraba ma'aikatan su wani abu, kai ma ka ɗauki wani abu. Abin da aka dinga kenan. To kaga ai ba za mu iya karɓa wannan abun ba. Gwamnati ta ciwo bashi ta ci wai tana biyan subsidy na man fetur.
Alhali wasu suna kwashe.
Hukumar NNPC, a gaban kowa a Najeriya, shugaban revenue mobilization ya je majalisa ya ce tun 2021 zuwa yau NNPC ko naira ɗaya ba ta sa a asusun gwamnatin tarayyar Najeriya ba. Ana magana tiriliyan 9 te kwandarin ba tare da an shigar da shi asusun gwamnati ba, sai su ce sun je sun biya subsidy da shi.
Asusun.
Kuma gwamnati tana ci wani bashin tana cewa ana biyan subsidy. Kana ji na ko?
Na'am.
So da haka kaga da gangan aka sa mutane a cikin wannan halin da aka saka su a ƙasar nan. Babu ba wai tsanani ne na ƙasa na duniya ya tare sa Najeriya, a'a, na Najeriya na mugunta ne da ganganci da cin hanci yasa aka sa mutane a cikin wannan halin. So da haka ya kamata shugabanni su yi wa kansu, su ga kansu gaskiya.
Subhanallah.
Kuma idan kamar shi abin da ake so su gane a rayuwa, kamar hanyar ruwa ce.
Na'am.
Duk da ka zo ka datsewa ruwa hanyarsa, kai abu a kansa ka ya sai mata lokaci ne.
Ƙwarai da gaske.
Rana ɗaya wata rana zai zo sai ya buɗe wannan abin da ka ya ture shi, ya yi hanyarsa, ya wuce ya tafiyarsa. To kamar haka ɗan adam yake, kamar haka ɗan adam yake.
Na'am.
Zai iya wato tolerating ɗinka, ya ta haƙuri da kana musguna masa, kana man zalunci, ka neman me, ka neman me, har zuwa wani lokaci da zai zo ya ce bai yadda ba.
Yana bin ka. Kawai.
Zai ce bai yadda ba. Kuma dama shi shugabancin nan fa, fawa ɗin, ƙarfin shugabancin ba a hannun mai shugabanci yake ba, a hannun wanda ake shugabanta yake.
Na'am.
So da duk da ake, misali yanzu ni da kai da yara da matasan da ba su san irin abubuwan da suka faru a baya ba a duniya, amma sun san abin da ya faru a shekara 10 ta wuce wanda ake kiransa Arab Spring da aka yi.
Na'am. Na'am.
An gan shi a Masar, an gan shi a Libya, an gan shi a wasu ƙasashe da Algeria, something like that.
Na'am.
An ga irin yadda mutane suka taso. Dole gwamnati ta koma ta zama kamar ita ce almajira, tana ba mutane haƙuri, tana neman a zo a zauna ma, a zo a zauna da ita, a yi magana da ita.
Ƙwarai.
To mu ba ma son a bar Najeriya ta je irin wannan wajen, saboda ƙasar mu tana da yawa, magana ake ta mutum miliyan 200 da wani abu. Idan ka fushin mutane suka je irin wannan wajen, gamu da bambanci na addini, gamu da bambanci na ƙabila, gamu da ɓangaranci a cikinmu. To idan ka tura ƙasa haka kai ta irin wannan gaɓar, to abin da zai fito ba zai kyau ba. Shi sa muke ga shugabannin su dubi Allah su yi wa mutane adalci. Su dubi Allah su yi wa mutane adalci.
Na'am.
Ba zai yiwu duk abin nan wahalar da kaga ana yi, abu biyu ne ya sa shi.
Na'am.
Son zuciya ne na farko na manyan jami'an gwamnatin Najeriya waɗanda suke riƙe da manyan makamai a madafin iko, ba 'yan siyasa nake ma magana ba, ma'aikatan gwamnati, kamar ka ce permanent secretaries da directors a ministry da other directors wanda suke da MDs da suke riƙe da wasu cibiyoyi na gwamnati.
Ma'aikatan gwamnati. Ko directors. Parastatals.
To yau a ƙasar nan Lissafi ya nuna, alƙalma sun nuna ba masu kuɗi liquid cash a hannu a ƙasar nan kamar manyan jami'an gwamnati, ma'aikatan gwamnati sun fi kowa kuɗi a ƙasar nan.
Subhanallah.
Manyan fa, ba wai wannan tagajan da ake magana mai level 30, mai level, ba wani ake magana ba.
Ƙananun ba.
An ne muka magana wanda suka fara irin deputy directors, abin da ya sama. Sun fi kowa kuɗi a ƙasar nan. Saboda haka sun mai da yanzu gwamnati su kawai suke so gwamnati ta su ake so a yi serving su, so shi gwamnati kullum su za ta bautawa ba ƙasa ba. Duk dokar da za su yi, doka ce ko kuwa tsari da za su kai wa gwamnati, tsari nake nufi na tafiyar da gwamnati, duk tsarin da za a tsaro tsari ne da zai tabbatar da mai kuɗi ya ta tara kuɗi da ba zai iya ma amfani da su ba a rayuwarsa, su kuma rago 'yan ƙasa su ci gaba da talaucewa suna rushewa. To wannan manyan manyan ma'aikatan gwamnatin sai su haɗa kai da 'yan kasuwa na waje, 'yan jari hujja wanda suke so su tabbatar da jari hujja a duk duniya irin yadda suke kallon ake suna su yafi na ƙasashen West mamuni jari hujjancin da ake a nan ƙasa irin tamu ta Najeriya.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To sai su haɗa kai da wayannan, sai a jawo 'yan siyasa masu mulki a ce ga in kuka in aka yi yadda aka yi wannan tsari, ga abin da za ku samu kuma a cikin ma ga abin da za mu samu. Shi sa aka ga talaka yana shan wahala a ƙasa.
Su ma'aikatan gwamnati za su nuna su 'yan siyasa ga hanya.
Za su nuna 'yan siyasa, za su haɗa kai kuma da 'yan kasuwa. Yanzu misali, duk wannan rigimar da ka ga mun shiga, ai tun daga lokacin da aka ce an yi passing wannan Petroleum Industry Bill ɗin nan.
Na'am. Act.
To su waye suka sa aka yi passing wannan Petroleum Industry Bill ɗin?
Su hukumomin gwamnatin.
Da 'yan kasuwa ne.
Na'am.
Akwai babban ɗan kasuwa wanda shi ya wuce gaba wajen ba da ma cin hanci da aka je aka kaka dinga rarrabawa 'yan majalisun. Shekarar nawa bill ɗin ba ya passing ɗinsa ba?
Lalle dai kam.
Sai da aka samu gwamnati wato mai rauni, shugaban mai rauni, ba hankalinsa ba akan ƙasar ike ba. Kuma ba a taɓa samun gwamnati ta ɗaure wa su 'yan jari hujja gindi ba tun daga 1960 da muka sami 'yancin kai zuwa yau. Ba a taɓa samun gwamnati ta ɗaure wa 'yan jari hujja a na ƙasar nan gindi ba irin abin da aka yi shekara 8 da Buhari ya shugaban ƙasa. Suka kawo wannan tsarika suka taho da shi.
Subhanallah.
Shi sa kaga talaka gaba ɗaya, da talaka da ma'aikatan gwamnati, ƙananan ma'aikata da ragowar 'yan ƙasa gaba ɗaya an zare su daga cikin consideration na ƙasa. Babu.
To.
Babu. Ba wani abu da ake yi a ƙasar nan. Yanzu zan sama bindiga in ce sai ka gaya min abin da kake mora na gwamnatin tarayyar ƙasa da aka shirya ake maka wani abu, sai ka kasa kuɗi. Kuma akwai satin abubuwa, duk ƙasar da ka sani a duniya akwai wasu abubuwa muhimmai da gwamnati dole tana wato sassauci a kansu.
Ta akwai. Akwai tallafinta a wajen.
Akwai tallafinta a wurin saboda mahimmancin abin a rayuwa. Ina tuna lokacin da muka yi interview da kai last time ne magana nan, sai na faɗa na ce mahimmancin man fetur a rayuwa ta ƙasa irin Najeriya ya fi ƙarfin a ce za a bar shi a hannun 'yan kasuwa, 'yan jari hujja su dinga tabbatar da farashinsa.
Mm. Na'am. Juya.
Dole zamanto gwamnati tana tsakanin 'yan kasuwar da al'umma.
Mm.
Gwamnati ta san yau farashin dala a ya yake, ta san harajin da ake ɗauko man ake shigo da shi, wanda duk son zuciya ne ya kawo wa'annan abubuwan. In ban da son zuciya kana abu ya abu a cikin gidanka, a ɗakinka, ka ce kai ba za ka ɗauko shi ka yi amfani da shi ba, sai ka tafi wata uwa duniya ka siyo shi, ka kawo shi ƙasar ka da tsada ka sayo da mutane.
Na'am. Mm.
To kawai saboda ana so a kyautata waɗannan 'yan jari hujja, 'yan kasuwa da su manyan jami'an gwamnatin da yanzu duk kuɗaɗen su suna hannun waɗannan 'yan kasuwa suna juya musu.
Suna jujjuya musu.
To shi sa ga ana yin wannan abu.
Na'am. Lallai ko ba za a ci gaba ba.
Bari yanzu baka misali ka san ka gane, mutane su fahimci me nake faɗi.
Na'am. Mm.
Gwamnatin Najeriya tana da matatun man fetur guda huɗu.
Na'am.
Matatun man fetur nata suna tace mai kusan ganga 440,000 ko da hamsin a rana.
Na'am. Mm.
Sai aka zo aka kashe wannan matatun, aka hana su aiki. Bayan an hana su yin aikin tatan man fetur ɗin, haka kuma duk kasafin kuɗi na kowace shekara sai an sa kuɗi wai na maintaining waɗannan matatu da ba sa tace mai a saiwa da 'yan ƙasa. Kana fahimta ta ko?
Na'am.
An da Buhari kaɗai ya ce ya kashe wajen 26.5 billion naira. Billion dollars, I mean, no, not naira.
Billion dollars.
A kan wai maintaining wannan refineries da ba sa aiki.
Da ba sa aiki.
Kana da wannan matatun guda huɗu naka kai dan gwamnati da za ka iya neman kasuwanci da shi, ka nemi kuɗi, kuma ka ba 'yan ƙasa aikin yi, kuma ka samar da kayayyakin amfani da ake na su kwalta da su roba su waye wani abubuwa da gasun da ake fitar da shi daga gurbataccen man fetur nan.
Daga
Sai wani mutum ɗan kasuwa sai zo ya same ka ya ce, "Zan gina matata man fetur a ƙasarka, ina so ka bani bashi in yi matatan man fetur a ƙasar nan." Ya tafi ya samu kuma hukumar man fetur, ya ce, "Ke kuma na so ki sayi hannun jari a cikin matatan man fetur Wanda kaga a ka'ida ai abokin nema ne wannan, competitor ne.
da zan gina." Kwarai da gaske.
Ni da nake da nawa already suna existing, suna nan, da gyara su kurin zan yi.
Kai kuma sabuwa.
Amma sai aka je aka ɗauki kuɗi daga babban bankin ƙasa na aka ce an ba wa wanda zai zo yi wata matatan man fetur bashi.
Sabuwa dal.
Sabuwa dal bashi. Sannan ita ma'aikatan man fetur ɗin Najeriya ita kuma ta ce ta ma sai sha, ita kuma a guri ta saka kuɗi a ciki.
Hasbunallahu wa ni'mal
To shine yake so kowa ɗan ƙasa su gane cewar wani cycle ne na wasu mutane da su ne suka riƙe ƙasar nan, sun hana ƙasar ta motsi, suke wa shi talakan ƙasar ƙanshin mutuwa. Wannan shine magana ta gaskiya. Kaga dai a hankalce yanzu kai ne da gidan talabijin irin nakan nan. Kana gidan talabijin, sai na zo da kai, a abin da yake saka Abdul Fata, ka bani aran kuɗi daga gidan talabijin nan naka da kake tara, zan je zan yi gidan talabijin mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ina hankali a cikin wannan magana?
Bayan ka zama ɗan takara na.
To abin da fa ake a ƙasar nan kenan. Shi sa na gaya maka duk dokar da za a yi, tsari, ina nufin wato policy, duk policy din da za a yi yanzu ka dinga kallon su. Yanzu bari in sake baka wani misali. In ka kula daga shekara 10 baya zuwa yanzu, daga gwamnatin shugaba Jonathan zuwa yanzu, manyan 'yan kasuwa da manyan jami'an gwamnati, permanent secretary retired, suka fara gina jami'o'i na kuɗi, private universities. Suka fara gina private school of
Health
hygiene, health technology, irin wannan makarantun da colleges of education a garuruwa daban-daban. Wani za ka ga girman gurin ma bai fi nan ba, haka an ce wai college of education ce. Dan na jin Bauchi sai da suka soke lasin da wajen makaranta guda 100 da wani abu.
Kwarai da gaske.
To lokacin da aka fara wannan abun, sai nake ga abokan zance na ce, to waɗannan 'yan jari hujjar na ƙasar nan suna so yadda suka kashe ilimin firamare da sakandare, ya zamanto an rendering din primary secondary school ta public ta zama ba ta da amfani, ba malamai, babu gogaggun malaman, ba malaman, babu ma infrastructure din.
Ba tsari kwata-kwata.
Ka gane ko? To za su kashe jami'o'i da duk makarantun gaba da sakandare tun daga sun fara gina makarantu na kuɗi. Sai to ta za su kashe ta. To yanzu kaga abin da aka yi a ƙarƙashin gwamnatin Buhari, sai suka kawo wani bill, aka je majalisa aka yi shi akan magana wai bawa ɗalibai bashi. In ka je ka duba tsarin da aka ɗauka, ka san tsari ne da kawai ake so a kashe makarantun.
Subhanallah.
Amma za su ce muna son mu yi musu yarfe. Ina so ba yau a gaban ka muke wani gaba, to ka rubuta ka ajiye. Daga shekara mai zuwa za ka ga cewar university katuwa da take ɗaukar mutum 5,000 a shekara, za a wayi gari jami'ar ba mutum 1,000 a cikin jami'ar.
Me yasa?
Saboda iyayen ba za su iya biyan karatun 'ya'yan nasu ba.
Tun daga yanzu ma an fara, tun daga shi sun ƙara.
Ni zan gaya maka, shekaran jiya waccan da daddare an yi ɗan ruwa a Kano, sai na fita zan je exercise. Sai na ce da yaran shi, kai ni BUK Old Campus. Sai kai ni BUK, sai muka fita, sai biyu ne na tattaka muka yi parking mota taka. Sai ce ba a koma makaranta. Na ce an koma makaranta. Sai ce a ha ba ranka yi nan makarantar fa ne BUK za ka zo ana lesson, ana session, ka ga ana ka ga ba mutane haka. Na ce ni an gaya min an buɗe registration tun wajen sati 2. Wani malami ya zo gida na muna hira hira, ce an buɗe, yace amma less than 15% na student ne suka yi registration. Muna kewaya mun biyo ta bayan ASUU secretariat, za mu jikin law department, sai ga yara da dan bokiti haka, sai ce a ranka dai ana su. Na ce na gaya maka ana makaranta. Za a kai level ɗin da yaro ba zai iya zuwa ba. Yanzu ni inda zan buɗe ma wayata, sai in cire maka text da through WhatsApp ko waya da yaro ya tura mu yana neman taimaka mashi saboda yana final year, amma yanzu ba yadda zai iya ci gaba da karatun, yana final year.
Subhanallah.
Ka gane? To ka jira ka ga abin da suke so su yi. Da shekaran nan ta shiga an samu wani, an fara wani abu, za ka ji gwamnati ta ce ita sai da jami'o'in nan ma za ta yi gaba Saboda me?
Ba za ta iya ba.
A yanzu aka zo kamar yanzu irin girman jami'ar Ahmadu Bello University ko Tafawa Balewa University da ɗalibi da bai kai kawo ba. A gwamnati ta ce tunda yanzu malaman kansu suna yi wa gwamnati, suna yi wa university administration din korafin cewa ba za su iya jure zuwa kullum lectures ba with wannan tsadar ta man fetur da aka saka su a ciki.
Tabbas.
Makarantu da dama yanzu, private schools sun fara mai da classes ɗinsu 3 days a week ko 2 days a week. Har akwai mutane masu private organizations ma sun fara yin haka, suna mai da zuwan ma'aikatansu kwana 2 a sati ko kwana 3 a sati. To kaga maganar ka samu standard kaga ta fara rushewa. To abin da ake ciki kenan. To na ga maka duk tsarin da za a kawo gwamnati, sai a kawo tsari wanda kai ka san cewar ba zai yiwu ba. Kuma da sun tashi ma magana sai su yaudare ka. Wasu sai America ta yi wannan tsarin, yanzu universities ɗinsu kamfanika ne suke ɗaukar biyan su su musu research. To America yau shekarar ta kusan 200 demokradiyyar nan. America shekara nawa ta yi gwamnati tana ɗaukan nauyin public schools, tana ba wa mutane ilimi, har ta yi developing economy nata, ƙasar ta samu stability na lantarki, ta samu stability in industrialization, suka yi kamfaninnika da suke production da services a duniya. Ku ƙasar ku kuna da wannan wutar lantarkin ma da take foundation na industrialization din babu a ƙasar ku. Amma kana ɗauko wani abu saboda son zuciya kana cewa sai a zo adopting. Sannan America shekarar ta nawa a cikin jerin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da masana'antu? Ku ƙasar ku tana cikin wannan jerin? Ba ta ciki. Amma saboda son zuciya sai a ce ka kwaikwayi America can. Sannan America, nawa ne minimum wage na America per hour da suke aiki?
Lalle su awoyi ma suke.
Ka gane? Sannan na biyunsu, America ta kawo sauƙi. Za ka je public school tun daga primary har university ka iya karatu. Ɗan shugaban ƙasa zai iya karatu a irin wannan public institutions din. Mu a namu haka yake? An kawo healthcare system, healthcare delivery, ko ina kana da access da wajen da aka nemi magani da lafiya. An kuma kawo maka hanyoyi masu sauƙi da aka yi, an building maka infrastructure, za ka je inda kake so ka je, an providing maka security da tsaro. Ka gane? Ku duk ba ku yi wannan ba, amma kana cewa sai ka za ka ɗauko na aspect ƙwaya ɗaya a wajen wancan ka ce wa kai kana so lallai sai ka koyi, saboda kawai kana so kai ka a bakka ka zama kullum kana ka al'umma kana tatsar su kamar da kaska take zuƙar jini a jikin dabba. Haka ake so a yi a ƙasar nan. To kaga wannan tsari, ko a ga mutane ko a ga mutane, ai ba zai tabbata ba. Ba zai tabbata ba. Shine abin da ya faru jiya Adama, mutane suka fara irin wannan abubuwan. Kuma shugabannin su tashi tsaye, in ba za su tashi tsaye su ba, za su kai ƙasar ne gurin da 'ya'yansu da suka haifa da 'ya'yan da ya haifa ba za su dinga yi musu addu'a Allah ya ta la'anta har wani lokaci mai tsawo a rayuwarsu.
To amma ranka daɗe, da wannan abin da ya faru a cikin jihar Adamawa, a iya cewa akwai fargaban yaduwar shi wannan abin, domin mun ga irin abin da ya faru a lokacin corona, daga farawa a waje ɗaya abin ya bazu zuwa wasu jihohi.
Ba abin da zai hana haka, sai dai mai addu'a Allah kada ya kawo hakan, Allah ya tsaida abin, Allah ya sa su shugabannin su gane, su tsaya su kamanta adalci, su kuma tausasa wa mutanen da aka ba su shugabanta. Ita ce kurin magana.
Me hakan yake nuni da abin da ya faru a jihar Adamawa? Me hakan yake nuni?
Yana nuna an kai mutane ga ƙarshe, mutane suna cikin matsanancin talauci. Yanzu duk mutumin da zai zo gurin ka roƙo, roƙo yake kawai ka bashi abin da zai ci. Yanzu ka shi ka kewaya cikin garuruwan mu, ƙasashen Kano, wani Katsina, ka je pharmacy za ka je ka sai magani, sai ka wani mutum ya biyo ka yana baka katin magani, ka taimaka maka sai masa magani. Ba wai kuɗin yake so ka bashi ba, katin yake baka, dan Allah ka taimaka ka sai min magani. A ce malaria, malaria for the last 60 years mun kasa kawo ƙarshen malaria a ƙasar mu. Duk shekara, duk shekara in kana da settlement mai mutum 5,000 a cikin birni ko a ƙauye, sai gida 4,500 sun yi malaria. Sai ka samu kowane gida wannan yayi ko wancan yayi ko wancan ta yi, sai ka gansa malaria ba iya maganinsa ba. Amma yau gashi maganin malaria ma mutane ba su da ƙarfin da za su yi affording maganin malaria.
Subhanallah.
Haka zalunci ne aka haɗa kai ake yinsa wanda ba zai tabbata ba. Mafi alheri shine su haƙura, su sassauta mutane, a ba mutane dama su yi.
Su rayu.
To a daidai wannan gaba din bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka je kuma nukun fasa sai mu dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu a cikin shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kun dai ji wasu muhimman batutuwa da irin shimfiɗa da shi wato a ɗan gwagwarmaya Nastura Ashiru Sharif ya yi mana shimfiɗa a ciki da kuma irin wasu bayanai. Na san duk wanda yake zaune a gaba akwatin talabijin ɗinsa, abu ne wanda zai sosa maka rai kuma zai dame ka, abu ne matuƙa idan aka dubi yadda halin ta take ciki, a abin da ƙasan yake ciki, da kuma dubawa zuwa nan gaba kuma ina makomar ƙasan da dai makamantansu. Dama kun ji mun ce ina aka dosa, to yanzu dai kun ji inda aka fara dosa dangane da taɓarɓarewar harkar ilimi da kuma yadda 'yan jari hujja suke cin karen su babu baka a cikin wannan ƙasa da wasu manyan ma'aikatan gwamnati. Bari mu je mu ɗan numfasa, alabashi don muka da shirin sai ɗan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai yadda tattaunawar take kasancewa tare da Nastura Ashiru Sharif dan gwagwarmaya. Kun dai ji wasu muhimman batutuwa da muka tabo, inda a yanzu shirin zai daura. Ranka dai da barkanmu da dawowa.
Yawwa, barkanmu da wannan lokaci.
To alhamdulillah, bari mu kalli ƙungiyar kwadago inda aka samu turka-turka tsakanin ta da gwamnati, wanda a kwanakin baya ta yi barazanar tsunduma yajin aiki matuƙar ba a kawo ƙarshen wannan tsadar rayuwa da ake ciki ba a faɗansu, wanda daga ƙarshe dai aka zauna aka yi magana suka ɗaga wannan lokaci ɗin zuwa yanzu, kuma sun je sun tattauna da gwamnati ba su samu fahimtar juna ba. Yanzu dai sun ce ba gudu ba ja da baya, wanda a yau ɗin nan da muke magana akwai tattauna tsakaninsu da gwamnati din, amma dai har yanzu babu wani abin da ya fito makamancin ko sun janye wannan ra'ayi nasu ko kuma za su tsunduma yajin aiki din kamar yadda suka ce a ranar 2 wato ga wata na Agusta, wanda kenan za a iya cewa ranar Laraba, tun da Talata zai zama gobe shine 1 ga watan Agusta, jibi Laraba shine wato abin da ya shafi wato 2 ga watan Agusta din. Ƙungiyar kwadago an jima ana ta kai ruwa rana da su, wanda kusan da yawa 'yan Najeriya sun dogara ga Allah kuma kacokan sun maida sukan saka ita wato ƙungiyar kwadago a gaba, ganin cewar a irin baya can shekarun baya da yadda ta yi tasiri. Amma zuwa yanzu kusan abun in aka ce maka za a yi daga baya, 'yan Najeriya sai suna ganin cewar abun kamar yana wato ba a sa cika alkawari mai 'yan Najeriya. Idan aka ce za a yi, za a yi, wanda ana ganin cewa idan suka fito suka ce za a yi, musamman a irin wannan lokaci, mutane da yawa za su goyi bayan su dangane da wannan lamari. Amma ya kake kallon wannan al'amari?
To, cewar ƙungiyar kwadago a baya lokacin gwamnatoci irin na Janar Yakubu Gowon, Obasanjo, wani lokacin da gwamnatin Shehu Shagari, zuwa lokaci sun yi ƙoƙari wajen tsayuwa tsakaninsu da Allah su yi wani abu da zai su kwaci kansu kuma su kwaci al'umma ƙasa. Amma tun daga lokaci daga baya-baya duk yunkurin da ƙungiyar kwadago suke yi ba su taɓa yin sa akan talaka ba, suna yi ne a kankin kansu da kansu. A nan mun hira ni da kai, na gaya maka na ce duk wani abu da za a yi da ƙungiyar kwadago ba zan shiga ba ne, saboda mun yi alaƙa da su ya kai sau biyar daga 2011, wanda muka zo muka yi zaman dirshan a Kano. Mu muka fara yin zanga-zanga a ƙasar nan, muka fito tun 11 safe har ƙarfe 1 dare muna Silver Jubilee na jihar Kano, muna neman gwamnati sai ta janye magana cewa ta cire tallafin man fetur a wannan lokacin. Cikin dare aka turo 'yan sa kai da 'yan sanda, aka kashe fitila, suka shigo cikinmu da motoci, suka kakkare yara da gora, suna dukan mutane, suka tarwatsa mutane.
Subhanallah.
Muka sa rana za mu ci gaba. Ran da muka sa rana za mu ci gaba, ita ƙungiyar kwadago ne ta zo janye, ta ce ta a lokacin mu muka yi abun ba ƙungiyar kwadago wanda muka yi wannan. Daga ƙungiyoyinmu ne sai ƙungiyoyin ɗalibai na jami'ar Bayero University da wasu makarantun da suka fito suka yi. Suka zo lokaci guda suka janye zanga-zangar nan, ba su gaya wa ragowar 'yan ƙasa me yasa aka janye ba. Ba sai aka kuma tun lokacin Oshiomhole, ba kuma ta ba, haka ƙungiyar kwadago take. Sannan da aka zo wannan lokacin yanzu, mu daga 2015 mun yi haka da su a 2011, mun yi haka da su a 2015 lokacin ba, mun haka da su a 2017, mun yi haka da su a 2021, wanda a nan muka yi wani taro a Kaduna, Arewa House. Duk ƙungiyoyin da muka zauna muka yi mitin da ƙungiyar kwadagon, muka ce a zo a haɗu sai an tirsasa gwamnati ta ɗauke wa 'yan ƙasa wannan tsadar rayuwa da ake sa ɗora musu. Da ƙungiyar kwadago ta je mai tai da gwamnati ba ta fito ta gaya kowa ba, sai kawai ta ce ta ba za ta ba. A lokacin akwai magana ƙarin kuɗin wutar lantarki da man fetur, amma sai kawai suka yanke baki. Kuma duk ka je ka duba, duk in an tashi kai matsala wajen gwamnati, ba za ka ga matsala ko kwaɗe ta shafa al'umma ba, sai dai su kankin kansu ce a ƙara musu albashi. To barin tambaye ka na guda ɗaya: yau ma'aikatan Najeriya nan, ka ƙaddara, mun san ba za su kai ba, including public service, ka ƙaddara ka ce sun kai 10% na ƙasar nan. In sun kai 10%, duk lokacin da aka je rigima, yanzu wancan da aka yi ta farkon ta wannan shekarar da muka yi a ƙarƙashin shugaba Tinubu ɗin, ai sun kai demand na gwamnatin tarayya, sun kai gwamnatin tarayya demand nasu cewar sai an ƙara wage na albashinsu. Idan ka ƙara musu albashi yau, an ce minimum wage 30,000 ne yanzu. Jihohi kaɗan ne suke iya biyan 30,000 ɗin a ƙasar nan.
To shikenan, da ka ce a mai musu da shi, kaddara a ce a ninka shi ma, a ce ya koma naira 60,000. Da ka ce ya koma 60,000, duk ma'aikatan kamfaninnika da suke aiki a kamfanika na production na shinkafa, na sukari, na madara, na fulawa, na waye waye, su ma dole ma'aikatan za su taimi sai sun kara musu. Makarantu, private schools, asibitoci na yan kasuwa da sauransu, da ayyuka services, kamfanika da suke ba da services irin kamar kamfanukan waya da sauransu, duk ma'aikatansu da bankuna, su ma za su nemi sai a ƙara albashinsu da sauransu. Idan ka ƙara wa albashi, idan da ɗanka, kai ma'aikacin gwamnati da kake ake baka 30,000, yanzu aka sha baka 60,000.
Na'am. Na'am.
Idan da makarantar da ɗanka yake zuwa private school 15,000 kake biya kuɗin albashin, kuɗin karatunsa a term, za a mai da shi ko 20,000 ko 23,000 ko da biyar.
An gudu ba tsira ba.
Ka ji ɗaya?
Mm.
Sannan yanzu za a ke maka tambaya ka gane abin don mutane da suke sauraron su fahimci me nake nufi.
Na'am.
Lokacin da ake biyan ƙaramin mafi ƙarancin albashi 18,000, 12,000, daga 2012 ka ce zuwa 2015, ana ba ma'aikaci minimum wage 18,000 a mafi ƙarancin albashi.
18,000. Na'am. Mm.
A lokacin sai ka tambaye ka ce nawa ake sai da buhun shinkafa, wannan ƙaramin buhu na shinkafa? Naira 7,000 ne. Kaga ma'aikaci zai sai buhun shinkafa guda ɗaya ya zama naira 11,000 ta rage albashinsa, ko ba ka ba?
Ta rage masa. Mm.
To shikenan, yanzu da aka zo aka mai da shi naira 30,000 minimum wage din, da aka mai da shi 30,000, shinkafa yanzu wannan 40,000 ce buhunta.
Mm.
Abinda 18,000 za ta yi masa a wancan lokacin da ba ƙara ma albashi ba, da aka mai da shi 30,000, abin da kuɗin zai masa a 18,000 ba zai masa ba, da 30,000 ba za ta yi masa ba.
Mm. Ko kaɗan.
Kaga bai addressing matsalar al'umma ba. Sannan na biyun su, abin da nake so mutane su gane, shin wai ma'aikatan nan a ƙasar nan gaba ɗaya me ka san su?
Mm.
Na gaya ma, amma zo ma mu sa son zuciya mu ce sun kai kaso 10% na ƙasar nan.
Su ma'aikatan.
To ya za ka zo ka ce kaso 10% na ƙasa shi kawai kake so ka farantawa, ka kyautatawa, rago kaso 90, ka cire 10 ka ce su ne wa'annan 'yan jari da wanda duk suke da dama, ka ce kaso 70 masu ƙaramin ƙarfi ne. Su ya za a ce su ba za ka kula da matsalarsu ka kawo musu sauƙi a nasu matsalar ba, sai matsalar mutum kaso 20 ko 25 kawai kake so ka kawo masa sauƙi a ciki? Kaga babu adalci. Bari in baka misali yanzu.
Ko kaɗan. Mm.
Ka je akwai jihohin ba arewacin Najeriya da na sani wanda kuɗin da suke karɓa da gwamnatin tarayya gaba ɗaya a watan an ba su bai iya biyan albashin da suke da shi na jihar, sai sun ciwo ɗan bashi sun ɗora kai suke yin albashi. To ma'aikatan wannan state ɗin ba su kai kaso 5% na al'ummar jihar gaba ɗaya ba. Kana fahimta me nake faɗe? To su ragowar mutanen su ba 'yan jihar ba ne, ko su an ware su kenan, su ba su da haƙƙi a ƙasar, ba su da haƙƙi a jihar, ba su da dama da za a taimaka musu a kyauta musu a cikin rayuwarsu?
Ina fahimta.
Kaga tun daga nan kasancewar wannan system da suka ɗauka ba tsari ba ne.
Na'am.
Za su je ne su yi rigima da an ce za a ƙara musu albashi shikenan, ko kuma a wani abu daban, kaga sun fito kawai su shiru, ba abin da su ce maka. Yanzu wancan da muka yi da suka ce za su yi na 29 May din da aka ce an cire subsidy din, suka tashi kamar na daga musu in dai Labour ce za ta yi, ba zan shiga ba ne.
Mm.
Da ni da ƙungiyoyin mu dama sai da muka rubuta musu wasiƙa 2025, muka la'anci shugabancinsu da kuma yadda suka dinga treating ɗin mu ƙungiyoyi masu ƙoƙarin kare haƙƙin mutane da suke ba su da ikon da su kare kansu haƙƙi.
Mm.
Muka rubuta musu wasiƙa, duk jaridar da take ƙasar nan ta buga wasiƙar da aka sa, na sa hannu a kai, ragowar membobin ƙungiyar duk sun sa hannu a kai, cewa daga yau mu dai da ƙungiyar ƙwadago ba za mu sake da ita ba. Shi sa nake so 'yan Najeriya su sani, in suna son gaskiya, maganar dogaro da ƙungiyar ƙwadago su ajiye shi waje ɗaya.
Mm.
Idan mutane za su fito su haɗa kansu, mu fito mu tsaya mu fito da gwamnati, gwamnati ba ma son wannan tsarin da ke kawo, ki canja mana.
Mm.
Ba zagi, ba tashin hankali, ba ƙone-ƙone ko tsintsiya kada wanda ya riƙe, balle ka riƙe sanda ko wani abun duka. Kawai mu fito mu tsaya kan titi, mu ce mu je ƙofar gidan gwamnati ko ƙofar majalisun jihohinmu, mu ce ba mu yadda da wannan tsari da gwamnati ka zo mana da shi ba. Kuran dan kasuwa ya haƙura awa ranar ya ajiye awa 5, ba zai je kasuwa sai bayan awa 5.
Mai tasi ya ajiye, kowa ajiye, mu fito kullum mu zauna mu ce ba mu yadda ba. Mu fara ƙarfe 10 mu tashi ƙarfe 2 rana, kowa ya shiga aikinsa. Gobe ma sake haɗuwa, ka gani za a canja ko ba za a canja ba. Amma da ka sa wa ƙungiyar kwadago lokacin da za su shiga a dama kai ba sa representing ɗinka ai. Yanzu ni ƙungiyar kwadago tana representing ɗina?
Babu.
Ba ba ma'aikaci ba ne.
tun
Ni saka ba kai da wancan da yake kasuwa, wancan da yake malamin firamare, wancan da yake chemist, ko kai me haɗa shi da su? Ba shi da ma'amala da su.
Ko kaɗan.
So da haka kuma yanzu in a jiha abin ya same su, me za su yi na jiha? Ba sa kula. So da haka mutanen ƙasa, ni ban mu yarda da su ba. In mutanen ƙasa muna so mu fito mu haɗa kanmu, mu fito muna gwamnati ba ma so, ba mu yarda da wannan tsarin da aka ba, a canja mana. Da mun yi sun tabbatar da cewar genuinely da gaske muke, za su janye. Za su janye, na gaya maka. So da sun san rafa kashin nan me zai faru idan ba su janye din ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma ka sa ƙungiyar kwadago a gaba, to ka ɗauko kanka.
Jidali.
Tunda mutum yi min kamar yanzu ni mun yi sau biyar da su kafin mu rubuta musu wannan wasiƙa da muka rubuta musu. Shi ne magana ta tabbata. Saboda haka ni ba na ɗaukar su serious, ban taɓa ɗaukar su serious people ba tun daga lokacin da suka yi mana 2021. Tun daga lokacin ban sake shiga kowane irin abu da na ga Nigerian Labour a ciki ba, ba na ruwa, ba ruwa na shi, ba na shiga cikinsa.
Na'am. To ba ka yi maganan batun shi wato a mafi ƙarancin albashi da yadda zai iya riƙe rayuwar mutum, da kuma yadda idan aka ƙara kuɗin nan yakan iya shafan kowa da komai, abubuwa kuma sukan ƙara hawan farashi. Me ya kamata a yi wanda tunda muna ganin cewar ƙara wato albashi ba shine mafita ba?
Ba shine mafita ba. Abin da za a yi shine tsayawa za a dubi matsalan nan daga tushenta.
Na'am.
Yanzu dai wani abu da ya kawo duk rigima ce ta magana ƙara kuɗin man fetur.
Man fetur.
Idan da gwamnatin tarayyar Najeriya, shi sa ka ji ko da yaushe na cewa ni dai a matsayin ɗan ƙasar nan kullum na zargin shugaba Buhari a cikin mutumin da ya taimaka wajen jefa mu a cikin wannan babban musibar da muke ciki.
Subhanallah.
2002 ina da ƙuruciyata nake bin Buhari yaƙin neman zaɓe. Duk ƙasar nan ba inda ba mu shiga ba akan yaƙin neman zaɓen Buhari. Na kafa masa wato kwamitin na matasa da ɗalibai. Tun a lokacin yake cewa da mun samu gwamnati an daina siyo man fetur daga ƙasar waje a kashi Najeriya.
Yake gaya mu.
Yake gawa 'yan ƙasa za mu gyara matatun man fetur ɗinmu ne, mu tace man a cikin gida mu sai da shi.
Na'am.
Duk wannan abin da ake cewa yana tsada, ba cewa ake ana siyo shi da dala ba, a ɗoro a jirgin ruwa, ka biya kuɗin dako, ka biya insurance, ka biya waye, ka kashi Najeriya.
Na'am.
To in a Najeriya aka yi shi fa, ina kuɗin dako, ina maganar dala ya zo a ciki?
Ko ɗaya.
To wannan dalar tana daga cikin duk abin da yake ba mu problem, saboda sai mun je mun nemo dalar da za mu je mu siyo wannan mai. Shi sa kullum dalar take gaba. Na biyunsu, bashi da muka ci na waɗannan ƙasashen Turawa da Buhari ya sa mu a ciki, ya jefa ma cikin wannan rigimar bashin da kuma mai da mu ciki. In dai sun baka bashi, to akwai certain areas da sai sun dictating maka yanda za ka yi da tattalin arzikinka da kasafin kuɗinka da sauransu. Kuma su suke ma dictating wani lokacin ma darajar nairarka. Za su ce da kai sai ka yi devalue nairarka. Ai in ba ku manta ba, wannan subsidy din ai su suka fara fita suna cewa sai Najeriya ta cire subsidy akan fetur. Ko su zan faɗe ba, ina ruwan sun ƙasar mu ta sassauta mana wani abu. Ka gane, tun ma lokacin yan fasakorin ba su yi ƙarfi a cikin harkar ba suke cewa sai an cire shi.
Na'am.
To so da haka kaje da muke tafiya. To idan yanzu da shugaba Bola Ahmed Tinubu daga ran da ya ce ya cire subsidy, Buhari ya cire bai sa kuɗi a budget ba ran 29 ga wata, da kashe garin wannan ranar an ga shugaban ya zo ya zauna, ya kawo masana sun kawo tsari, sun ce ga abin da matatun man fetur na Najeriya za su ci, a gyara su su dawo su fara production at this rate da capacity da zai iya riƙe mana demand da muke da shi a cikin ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka an ga shugaban ƙasa ya je gurin, ya kalla, ya duba me lalace, na yadda da wannan abu, a je a yi. In ya zo ce da 'yan ƙasa zan je in ciwo bashi in gyara, za su ce sun yadda. In ya ce a zan ƙara kuɗi a kan man fetur, daga nan zuwa wata 6 za mu samu kuɗin da za mu biya wannan kayan gyara, 'yan ƙasar za su yadda.
Ƙwarai da gaske.
Amma baka gani ba. So haka ba yadda za ka yi ka iya convincing talaka. Talakan nan ya fa shekara fa 60 a ƙasar nan, shugaba ya gaya ma ce gobe za ka yi dariya, sai wace jibi za ku yi murmushi, sai ce ku daɗa haƙuri muna zuwa dai. An wa 'yan ƙasa haka. So da haka ba wani turanci da aka gaya musu da ba su taɓa jinsa a baya ba.
Gaskiya dai kam.
So da haka reality mutane suke so su gani, su ga practical abu a ƙasa. Sai wani misali, wani hukumar man fetur ɗin, Wa'annan mutanen fa da suke ba wa shugaban ƙasar nan shawara yanzu yake tafiyar da wannan harkokin na mai fa, su ne fa mutanen fa da duk ɓarnar da aka yi fa shekara 8 da Buhari fa, su ne fa a wajen nan fa.
Subhanallah.
Su ne fa suka kasa remitting federation account naira tiriliyan 9 a cikin shekara daga 2021 zuwa 2023. Su ne fa suke wannan kama karya fa, suka je suka ɗau kuɗin ƙasa suka sa a cikin matatan man fetur ta ɗan kasuwa, suka kashe ta ƙasa, suka hana ta ƙasa a gyara ta. Su ne fa yanzu fa suke gaya fa shugaban Ahmed Tinubu fa ga abin da za a kan harkar petroleum fa. Ya za a yi duk wani ɗan ƙasa da ya san wannan ya ɗauki da gwamnatin da su serious, ya ɗauke su mutane da suka san wai da gaske suke? Ba mai ɗaukar su da gaske suke. Shi yasa wannan duk magana da ake cewa zai ga 'yan ƙasa, in dai ba zuwa zai ce da 'yan ƙasa na yadda na cire kaza daga cikin kuɗin man fetur ɗin nan, litar nan za ta dawo kaza, kuma za mu gyara matatun nan a cikin wata 1 ko a cikin shekara 1 ko a cikin wata 6. Duk abin da zai faɗa za ka saurara ka ga me mutanen za su ce. So da in yana son gaskiya, ya haƙura ya dinga saurara. Kuma duk abin da zai faɗa, ina son in jawo hankalin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sani, duk abin da zai faɗa yau da wanda zai faɗa gobe, mutane za su ɗauko abin da ya gaya musu a baya ne su auna shi da abin da zai gaya musu yanzu. Da yana yaƙin neman zaɓe cewa ki a ƙyala talaka ya numfasa, ko ba ka dinga faɗe ba?
Haka ya dinga
Da aka zo aka kawo policy na kuɗi, aka sa mutane a cikin tashi hankali, tashi ya fito ƙarar ya yaƙi jam'iyyar tasa da gwamnatin jam'iyyarsa akan wannan abin kuɗin, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da
Ya ce saboda abin ya sa talaka a cikin wahala. To yanzu ga talaka a cikin wata mummunar wahala. Duk abin da zai, idan bai abin da zai sassauta wa talaka a yanzu ba, to mutane waccan kalmar za su ɗauko sai su auna don sai su to waccan ya ka gaya mana wannan jiya, yau kuma ka aikin ka nuna mana wannan. Saboda haka mutane ba su yarda da shi ba. Kuma ina tausaya masa, ina tausaya masa, saboda dama kamar yadda na faɗa tun shekara 2 nake faɗa, duk wanda igaji Buhari wallahi gawa ya gada.
Subhanallah.
Gawa ce aka miƙa masa. In yana da hikima da dabarar da zai tashe ta, ya tashe ta. In ko bai da hikima, ba yadda zai, sai dai ya binne ta.
ta Kallonta.
So da haka ya haƙura da shawarwarin 'yan jari hujja da suke gaya masa. Jiya na ga wani statement da ya saboda fushi sai na kasa karanta jawabin nasa, cewar sofa yana farin ciki daga irin ci gaban da aka samu daga ran da aka rantsar da shi zuwa yau, saboda kurin su wannan 'yan jari hujja suna gaya masa cewar shares, hannun jari, yana hauhawa yanzu a ƙasar nan, suna samun kuɗi hankali kwance, suna cikin sit rooms ɗinsu. Ka gane ko? Wannan ce nake zaton yake, saboda fushi sai na kasa karanta abin ba.
Subhanallah.
Ya manta duk abin da kar ya yadda manta abin da ya ga 'yan ƙasa kan a zaɓe shi, kuma ya sani cewar 'yan ƙasan nan sun masa adalci, sun mutunta masa. Jam'iyyarsa da gwamnatin jam'iyyarsa ce ta yaƙe shi, suka nuna fafur ba sa son sa, suka dinga kawo tsare-tsare da za su ba wa jam'iyyar baƙin jinin da za a ƙi jam'iyyar, amma haka mutane suka yi suka ba shi ƙuri'a. So da haka ya kamata ya san cewa wanda suka ba shi ƙuri'an nan suna da haƙƙi a kansa, kuma mutanen nan suna da wani zato, su ne masa wani kyakkyawan zato, suna kallon cewar zai iya wani abu, shi sa suka yi wancan abin da suka yi. So da haka kada iya da shawarar waɗannan tsirari 'yan jari hujja masu shan jinin talakawa, ya ce zai dinga yin tsari da kullum wahalar da al'umma zai yi. Wannan abu ba zai masa alheri ba.
To baya ga gida Najeriya, bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare, mu fara da makwabciyar mu ƙasar Nijar, wanda a yanzu ta tsinci kanta a cikin wani hali na ha'ula za mu iya cewa, wanda aka samu wato a sojojin ƙasar suka yi wa shi wato shugaba Bazoum wato juyin mulki, suka hamɓarar da shi, wanda suka fito suka yi ikirarin wato karɓe shugabancin ƙasa din, wanda ƙasashe da yawa sun yi ta Allah wadare, wasu ma aka yi ta zarge-zarge cewar akwai hannayensu a wajen hamɓarar da ita wannan mulki din, amma sun fito suna ta karyata, musamman ita ƙasar Faransa, wanda daga ƙarshe dai sun fito sun gaya duniya cewa tallafin da ma suke turawa ƙasar Nijar din sun ma janye, sun dakata da bayarwa sai matuƙar an mai da wannan mulki zuwa farar hula. Mu kalli jawabi da kuma taron da ƙungiyar wato tare wato ƙasashen yammacin Afirka guda 15 na wanda ke ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun yi taro a nan birnin tarayya Abuja, wanda suka fitar da gargaɗi da kuma wasu ababe da suke ganin cewar Matukar sun ba su mako ɗaya su mai da mulkin ne zuwa farar hula. Idan kuma ba su mayar ba, akwai wasu takunkumai da suke ganin cewa za su kakaba ma ita ƙasar Nijar ta wajen riƙe kudadenta da suke da asusu a wajaje, ta wajen ganin cewar za a hana shiga da fita a ƙasar daga sama zuwa ƙasa, ta hanyar daina ba su tallafi da iyalan su waɗannan sojoji da dai makamantansu. Wannan al'amari na juyin mulki, shin me Najeriya za ta iya koyo daga wannan abin da ya faru?
To, shi darasin bai kamata ya tsaya akan Najeriya ba.
Sauran ƙasashen Afirka.
Kamata ya gaba ɗaya mu kalli ƙasashen Afirka.
Na'am.
Saboda yanzu a West Africa ɗin nan da kake faɗa, ƙasashe 15, kusan ƙasashe biyar yanzu soja ne yake mulki a gurin.
Ƙwarai da gaske.
Mali, Gini, Burkina Faso, Chadi, da kuma shi Nijar ɗin yanzu.
Burkina. Chadi. Na'am.
Kamata ya mu zauna mu yi nazari, su shugabannin Afirka su yi nazari. Shin me yake janyo ake yin juyin mulkin nan ne a ƙasashen Afirka? Shin tsananin rayuwa ne? Rashin iya shugabanci ne? Matsawa al'umma ake yi? A'a, son zuciya ne na sojoji? A'a, yi ake yi ba su sojoji, ana gwamnati ba sojoji ne suke jin zafi suke jin mulki? Kamata ya tsaya fara yin wannan tunanin da farko tukunna. Tunda dai an kai lokacin da ake kallon kamar an zo level ɗin da wato an shige yin mulki na soja a duniyance yanzu, sai dai mulki na demokuraɗiyya.
Na'am.
To wanne ya kamata da farko a kalla a gani? Domin idan baka san matsalar ka ba, to kana cikin matsala. Amma idan ka san matsalar ka, to ka san ka samu kaso 50% na maganinta.
Na'am.
Yanzu cikin ka yana ciwo, idan ka san abinci ka ci mai yaji ulcer ce ta tashi, to ka san kana da kaso 50% na magani, maganin ulcer za ka nema.
Magani.
In kuma baka sani ba, sai ka je ka nemi lemon tsami ka matsa shi, ka ce a ɗaure ya cin kai, ka sha, ka ƙara haɓaka ciwon kenan.
Subhana.
So da haka shi sa a fara nazari a gano menene dalilin da yake janyowa ake juyin mulkin. Duk ƙasashen da aka juyin mulkin, a tsaya a yi nazari a kansu, a kalli tattalin arzikinsu, a kallanci zamantakewarsu da tsaronsu, da kuma yadda shugabannin farar hula suka tafiyar da mulkinsu da yadda aka haɓarar da su. Wannan shine zai fara ba mu ilimin mu san me yasa ake yin juyin mulki a Afirka yanzu.
Na'am.
Na farko kenan. Na biyun su, shi wannan mitin da suka yi na ECOWAS na jiya da kalaman da suka ɗauka, ni ba su ban sha'awa ba. Bai ban sha'awa ba tsarin da suka ɗauka.
Me yasa?
Abin da ya sa shi ne, ƙasan nan Nijar 'yar uwarku ce a Afirka.
Na'am.
Suka zo aka yi wannan juyin mulki. Kowa ya san irin tasirin da gwamnatin Najeriya ke da shi a kan ƙasar Nijar da shugabanninta.
Ƙwarai.
Abu ne wannan da bai wuce cikin minti 45 za a sa labule tsakanin gwamnatin Najeriya da sababbin shugabannin a nemo maslahar al'amarin ba.
Na'am.
So da haka a yanzu mu a halin da muke ciki, tun daga lokacin da aka yi faɗan Libya, aka karya Libya, gaba ɗaya West Africa muka samu matsala saboda yadda makami ya shishiga cikin hannun al'umma.
Suka zaga.
Yanzu muna da crisis iri-iri kamar da muke da bandit a Najeriya da Boko Haram. Akwai irinsu a Nijar, akwai a Chadi, akwai rigima a Kamaru na Northern Kamaru da main gwamnatin Kamaru, akwai rigima a Mali, akwai rigima a Central Africa, akwai abu. To kar mu zo mu buɗe wani abin da zai sa kuma a samu ta ita ma wata rigima sabuwa a Nijar, kamar yadda yanzu muke fama da ita a Sudan.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
So da haka a ƙa'ai ni abin da na so ECOWAS su kira John Kufuor daga Ghana, su kira Abdulsalam Abubakar daga Najeriya, su kira Ahmed Traore daga Mali, su kira su ce mun aike ku, ku je ku zauna da sojojin da suka yi juyin mulkin nan, su gaya muku me yasa suka yi juyin mulki, me dalilin yin wannan juyin mulki a wannan hali da ciki.
Na'am.
Su ba ku dama ku zauna da shi shugaba Bazoum, shi ma ya gaya muku me ya faru yake zargi aka yi masa juyin mulki. Mu ECOWAS muna so mu zauna mu tattauna, mu ga za a sasanta wani abun. Ba ma son tashin hankali a Afirka. Wanda muke ciki ma so muke mu ga mun danne shi, mun kashe shi, bai kamata su gaya muku ko menene. Za a iya wannan abin cikin hikima da diflomasiyya a nemo maslaha. Amma yanzu in ka kula da wato abin da ake faɗe da Hausa zan da Turanci ce body language, wato kamar yadda ECOWAS ɗin take yi Ƙoƙari take te wani motsi da za ta burge Turawan Yamma.
Na'am. To.
Ƙoƙari take ta yi wani ta nuna ta burge Turawan Yamma cewar mu mun damu da demokuraɗiyya, ba za mu bari a yi wa demokuraɗiyya karan tsaye ba.
To.
Ka gane me nake nufi?
Na fahimta.
To wannan ba solution ba ne. In ka ce kai kawai kana son magana demokuraɗiyya kake, ai baka yi mutane adalci ba. Shi wani mutum ya dinga wai ikirari ya ce ma wai demokuraɗiyya shi ne mulki da ya fi kowane mulki kyau a duniya, ƙarya ce, yaudara ce kawai. Ka gane abin da ke nufi?
Na'am.
Barin baka misali. A duniya yau akwai ƙasashen da suke tsarin kwaminisanci a mulkinsu.
Ƙwarai.
Irin su China, za ka ce za ka kamar dai suna yin zaɓe, amma fatan na mulkin su ya fi kama da kwaminisanci, da su Rasha, da su irin Venezuela, da wasu ƙasashe da sun saka, da waɗanda suke mulki na mamulukiya.
Na'am.
Ka ce Dubai, ka ce Kuwait, ka ce Saudi Arabia, Da su wannan suna yin wani abu irin wannan mulki, da irin su Iran da suke su ba kamar demokradiyya, kamar ka gane, kawai sun yi tsarin mulkin su ne zai suiting al'adunsu, ɗabi'unsu da tunaninsu.
Ƙasashen Larabawa. Ƙwarai da gaske.
Amma duk a the end of the day, me yasa ake yin gwamnati ne a duniya? Ba su ake mutane a tsare musu jininsu ba da dukiyoyinsu, a sauƙaƙa musu rayuwa, a gina musu foundation da za su huta a rayuwarsu, 'ya'yansu su huta.
Da dukiyoyinsu.
Kowane generation in ya zo sai ƙoƙarin ya maganin wata matsala ta wannan lokacin, yanda wanda zai taso a baya shi ba zai gamu da wannan matsalar ba, sai dai gamu da wacce ta zo a lokacin, shi ma ya maganta ta ba.
Ƙwarai.
To idan aka zo aka ce wata gwamnati ta zo da kake sa ran taimako a ta kasa, ya za a zo a ce da kai wannan mulkin shine best form of government a duniya? Kaga yaudarar kanmu muke. So da haka su kansu shugabannin su auna, su kalla, su gani cewar tsanani, a ce mutane suna fama da tsanani na rayuwa. Tunda in ka kula yanzu jiya zanga-zanga da aka dinga a Nijar din ta goyon bayan su masu mulkin sojan, ai ta wacce aka yi wacce mutane da suka nuna fito suka nuna cewa kamar su ba sa goyon bayan mulkin sojan.
Na'am.
Ka gane me nake nufi?
Ƙwarai da gaske.
So da haka wannan magana ba magana ce ta tashin hankali da wai har Najeriya ECOWAS kuna magana za ku tura sojoji su je su karɓo mulki ba. Yanzu a yadda ƙasar ta rabu gida biyu, akwai waɗanda suke goyon bayan juyin mulki da wanda ba sa goyon bayan juyin mulki. Su kansu sojojin na fada shugaban ƙasa ne suka tsara juyin mulkin. So da haka za ka iya samun wasu masojin su ce su kuma a'a, yanzu ga ECOWAS za su shigo, su to su kuma za su je su goyi bayan tsohuwar gwamnati. To ka sake haɗa mana irin rigimar Sudan a nan Najeriya. Sannan abin da nake so shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tuna shi ne, mu nan Northern Najeriya ba mu san harka ta kamar ta'addanci da robbery da tara mutane a kwashe dabbobinsu ba sai bayan an gama rigimar Chadi ta Gogoni Wadai da Hissène Habre.
Na'am, tabbas.
Da aka yi wannan rigima ta Gogoni Wadai da Hissène Habre, aka zo aka karya su gwanda, ragowar sojojin da suka rage nasa wanda aka yaƙi da su, su ne suka fantsamo mana gefunan Najeriya ta Adamawa da gefunan Taraba, suka faɗo jin Gombe. A nan muka fara experience a ga mutane ba 'yan Najeriya ba su dinga fashi, suna yin abubuwa na laifuffuka a ƙasar nan. Na san wannan lokacin ina yaro, ina primary school a lokacin, na fara shiga secondary school ya 102 a secondary school, na san wannan. Sannan na taɓa zama da wani commissioner of police, mutumin Kano da ya Adamawa, wanda yanzu babban mutum ne, basarake yake ga yana commissioner of police na Adama, ita ai problem ɗin nan Adama da ka ga muna cewa ka tafi kai sauri ka kama hanyar Kano yanzu saboda kakkai dare a hanyar nan, saboda ka ji history ɗin nan area North East, ga abin da ya fara janyo mana tashin hankali lokacin na zama mutum ma a lokacin. Ka gane ko? So da aka yi san cewar idan yanzu suka bar Nijar ta shiga cikin yaƙe-yaƙe na faɗa, at the end of the day wanda duk aka yi defeating, aka karya shi, to ragowar mutanensa ba inda za su faɗa irin kamar Najeriya.
Za su fantsama. Tunda shi ya fi kusa da su.
Shi fi kusa da su, kuma shine da ba ka ma iya bambance mutumin Katsina da mutumin, ba ka iya bambance mutumin Kano da mutumin Nijar, ba ka iya bambance mutumin Sokoto da mutumin Nijar.
Gaskiya.
Ka gane ko? So da haka kada su ba wa abin nan maganan matakin soja, gaskiya akwai kuskure a ciki. Su fi mai da hankali a neman sulhu ta diplomasiya, a tura manyan. Yanzu jiya Ai shugaban ƙasar Chad ya je ya zauna da su, kuma ya ce yana so ya ga Bazoum ɗin, kuma suka kai shi zauna da Bazoum ɗin.
Kwarai da gaske.
To yanzu Najeriya, yanzu shugaban Najeriya, da ba da wannan barazana da ya faɗa ba, idan ya ce kai ina neman ka Abuja ka zo gobe, sai ya zo ya gan shi. Me yasa kuka yi juyin mulkin nan? Me ya faru? A'a, cewa zai cire daga shugaban, to dan zai cire kai daga makami, ai ba shi dalilin zaka ce zaka yi. Mu dai ba mu yarda da juyin mulkin nan, zo me kake so, ya za ya za. Sun san da za su yi a level na manyan mutane za a gyara wannan abun, amma kar su yadda su ce za su yi amfani da ƙarfin soja. Za su iya jefa ƙasar a cikin fitina, kuma fitina da yau dai sai ta shafi Najeriya. Najeriya ce za ta zama worst affected, za ta zama worst affected by outcome na komai ya faru a Nijar. So haka ni ba na goyon bayan magana ɗaukar Matakin soja.
matakin soja.
Abu diplomasiya da sulhu, a ga yadda za a sulhunta, a ba su lokaci su zo su ko zaɓe su saki shi wannan da suka kama, in yana da interest ya je sake shiga zaɓe, mutane su zaɓi wanda suke so, ya fi kai waye. Amma kada a sa soja a cikin maganar yaƙi ko na abu makamancin wannan.
Na'am. To baya ga waɗannan batun maganan shi a Nijar, bari mu dawo gida Najeriya mu kalli jawabin da shi shugaban ƙasa ya ce zai yi, kamar yadda kafafen watsa labarai suka ta yadawa, da kuma shi mai magana da yawunsa Dele Alake ya yi maganar cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da jawabi mai 'yan ƙasa da misalin ƙarfe 7 na yammacin yau. A cikin waɗannan jawabai, me kake ganin zai faɗa ma al'ummar Najeriya?
Ai na riga na yi preempting ma kai na, an baka sani na faɗa maka duk abin da zai faɗa. In dai ba abin da zai sassauta wa mutanen ƙasa wannan tsananin rayuwar da suke ciki ba ne, to ka saurara ka ji kalaman da zai fito daga bakin mutane. Ni shawara ta gare shi shine, ko da waɗannan mutanen da ba sa so ya su ga ya tsaya ya yi taimaki talakan ne suka kewaye shi suke masa wannan tsare-tsaren, ya daure ya duba Allah, ya duba alkawaran da iwa mutane, yana cewa muna so talaka a bar talaka ya numfasa a ƙasar nan. To ya nuna wannan kalmar da yake faɗi da gaske ce, ya ce wannan maganan mai, ya faɗi dalilin da ya sa suka wancan, ya rage wa mutane kuɗin man nan, kuma ya fito ya gaya wa 'yan ƙasar nan cewar na karɓi mulki ranar 29 ga wata me ga abin da na tara a ƙasar nan, ga abin da na tara a ƙasar nan, ga yadda na samu abubuwa, harkar haraji, harkar tattalin arziki. CBN zo jiya ya kafa kwamiti mai kyau da ya sa a binciki ita babban bankin Najeriya. Wannan ya yi abu mai kyau da bai bar abin ya ce EFCC ta je ta ba, a je a shashanci a hauka a karɓi kuɗi kuɗin, tunda an lalata guraren. To gara da ya kafa independent committee kuma ya ce kwamitin ya reporting wajen shi. To kamata ya fito ya gaya wa 'yan ƙasa abin da itarar da Najeriya a ciki, ga irin bashishikan da na tara a Najeriya, ga irin conditions, wato condition, wato ga irin dokoki da aka kafa wa ƙasar nan aka je a karɓo basussukan da aka karɓo, ga shekarun da Najeriya ta ɗauka ta iya biyan basussukan nan, ta biya ma interest, ga abin da Najeriya take servicing interest na bashishikan nan da aka ciwo a kowane wata, ga abin da ake bayarwa a shekara, ga abin da Najeriya take bayarwa, ga abin da Najeriya take samu a lokacin da na zo na tara, ga kuma irin yadda na tara an lalata aikin gwamnati, ga yadda na sa an sa abu ga yadda na sa an sa abu kaza.
dokoki da
Ya gaya wa 'yan ƙasa su sani, saboda 'yan ƙasa suna buƙatar su san halin da ƙasar su take ciki. Kuma idan ya haka, akwai abubuwan da in ya yi su mutane za su dinga tunawa da a halin da ya zo samu ƙasa. Don wallahi abin tausayi ne.
Kwarai da gaske.
Wallahi abin tausayi ne. Duk wanda ya zo ce yana sai karɓi shugabanci a ƙasar nan a wannan lokaci, wallahi abin tausayi ne. So da haka ya kamata yi wannan abubuwan. Roƙon mu gare shi ya haƙura ya sassauta wa mutanen ƙasar nan. Talauci ya yi yawa, zafi ya yi, zafin rayuwa ya yi yawa a ƙasar nan, sannan fushin mutane ya yi yawa. Fushin mutane ya zo kan harshensu, ya wuce ƙirjinsu, ya wuce maƙogwaronsu, yana kan harshensu. So da aka yi abin da zai sassauta, ya kyautata, ya haƙura ya sassauta. Ko me yake tunanin gwamnati ya je ta wata fuskar ya san da zai tare waɗannan abubuwan da yake damunsa, amma ya sassauta wa mutanen ƙasa. Ni shine kurin abin da zan ce game da
Ta wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, kuna biye da mu a cikin shirin siyasar mu a yau. Kun dai ji abubuwan da muke tattauna tare da Nastura Ashiru Sharif, wato dan gwagwarmaya, tare da wasu muhimman batutuwa da muka yi.
A zuwa yanzu muna ba ku haƙuri saboda kusan mun shiga minti kusan 17 a cikin wato lokacin kiran ku. Wannan ya biyo bayan muhimman batutuwa da muka tattauna ne, tare da fatan a kuna biye da mu. Ga dai lambar wayan na aka akwatunan talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye a gurguje, wanda idan aka kira dai mutum da ya kada ya wuce minti 1 saboda yanayi na lokaci, wanda saura dududu saura mana minti 10 mu karkare wannan shiri din. Tare da fatan za ku kira domin ba da taku gudumawar a cikin waɗannan wato shirin, abubuwan da musamman ma abubuwan da muka tattauna. Kun dai ji mun tattauna wani shafi wato tsadar rayuwa da kuma jihar Adamawa halin da take ciki, da kuma abin da ya shafi irin badakala da ake ta yi daban-daban a wannan ƙasa, da irin mutanen da ake zargin suka yi kaka gida a cikin waɗannan harkoki, suka ƙi barin ƙasar nan ta ci gaba a rayuwarta, da dai kuma muka tsallaka ƙasar Nijar domin jiyo wainar da ake toyawa zuwa yanzu. Kun dai ji ra'ayin shi Nastura Ashiru Sharif, ya bayyana wato ya nuna yana wato adawa da cewar a yi amfani da ƙarfin soja. Shi bai da batun maganar ƙarfin soja ba, a yi abin da ya shafi diflomasiya da dai makamantansu. Lokaci gare ku, ga nan bayanan nan za ku yi kira domin shiga cikin shirin kai tsaye. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira din.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma? To.
Babban bakonka Fatima Alkhairi.
To.
Na zo ba ma ganin shi a kafafen watsa labarai.
Allah sarki.
Da haka da yanda muke amfani da yanda yake fashin baki da kuma yadda yake wayar da kawunan al'umma a cikin ƙasar nan.
Komai sai lokaci yayi.
Alhamdulillah, kana magana da Suleiman Ado Bayo Mazaunin Turo.
To barka da shigowa.
Yi magana akan yadda rayuwar al'umma take ciki a cikin ƙasar nan. To gaskiya, a zahirin gaskiya, al'umma ya kamata gwamnati ta sa idon basira, wato talakan da take mulki yana cikin masifa, yana cikin ƙalubale na bakin ciki na rayuwarsa. Wannan shi yasa wannan al'amari kana ganin yadda yake gurɓata zuwa Adamawa, kaga abin da ya faru dai, kaga yadda ake so a mai da talakawa wato barayi, wanda bai kamata ba a ce wannan yana faruwa a ƙasar nan. Ina ganin shugabancin nan ana yi ne domin talaka, wanda duk talakan nan baya jin daɗi. Ni ba ban tabbatar da cewa ba wato ana shugabanci na gari. Don haka shugabannin mu su ji tsoron Allah, su kawo hanyoyin da za a sauƙaƙa mu talaka, talaka ya sauƙi a rayuwarsa, wato shine shugabanci na gari.
To muna
Talaka yana cikin halin ha'ula'i. Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen matsalolin da son ka addabi ƙasar nan, musamman na rashin kyakkyawan zamantakewar nan da ba mu da ita, ta yanda bayan da za ka yi ka ciyar da iyalanka su uku yadda kake so a rayuwa.
To muna godiya Suleiman Adebayo.
Suleiman Adebayo Mazaunin Buru.
To muna godiya. To wannan haka yake, masu kallon mu, kiraye kirayen ku suna ta shigowa, ana ta samun tangaɗin na'ura, amma dai ga lambar wayar naka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Na kuna magana da Sani daga Kafancan.
To mutanen Kafancan a jihar Kaduna, ina gudumawar ka a gurguje?
A lafiya ina miƙa gaisuwa gare ku. Gaskiya muna jin daɗin shirin nan da kuke gabatarwa.
To muna godiya.
Gaskiya da wanda kuke tare da shi yake gabatar da shirin nan, gaskiya ka miƙa mun gaisuwa na gare shi.
To yana amsawa insha Allah, fata alheri.
Da muna jin daɗin da ke gudanar da shiri ba.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Da Suleiman kuke magana da shi daga Edo State.
Daga Edo?
Eh, Suleiman daga Edo.
To Malam Suleiman, a gurguje, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Tsakani da Allah, bayanin ku, shirin ku ya yi mun daidai, kuma wallahi na ji daɗi. Allah ya ba ku ƙarfin.
To muna godiya mutanen jihar Edo.
Yawa, sannan ina ba da shahara don Allah irin wannan tattaunawan da kuke, Allah ya sa yana kai ga mutanen da ake buƙata su ji irin wannan tattaunawar.
To amin. Amin ya Allah. To muna godiya mutanen arewa mazauna jihar Edo. To wannan haka yake, ga dai lambar wayan na aka akwai ta talabijin ɗinku a muna jiran shigowan kiraye kirayen ku, wanda mun kusan mu da tabarman shirin domin ba wa shi bakon mu dama ya mana wato tsokaci dangane da kiraye kirayen naku. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Adamawa da kana tare da Mr. Bulus.
To Mr. Bulus, ya aka ji da kayan tallafi kuma?
To mun gode Allah.
To sannu, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Cikin wannan shirin kuna ji daɗi sosai da kuka Wayar da kanmu akan zamantakewa na gwamnati a ƙasar nan. Abinda yake damun talaka yanzu shine kun tattabo mana.
Kwarai da gaske. Salamu alaikum.
Ya iso gaban shugabanninmu nan gaba ɗaya. Domin yanayin da ake ciki yanzu, gaskiya saura ya rage kawai mu ci naman junanmu.
So subhanallah.
Domin irin wahala da ake na ciki.
To Allah ya sauke.
Muna roƙon ku ku taimaka mana sosai, muna cikin saka mai wuya.
To muna godiya Mr. Bulus daga jihar Adamawa.
Gaba da wannan.
To muna godiya. Assalamu alaikum.
To muna godiya Mr. Bulus daga jihar Adamawa.
Assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kiran. A gurguje ina ganin wannan kira zai zama kusa na kusa da na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina? A gurguje, bamu da lokaci.
Assalamu alaikum, barka da kuna magana da Hussein Bello da Hussein Bello daga Sokoto.
Daga Sokoto, to ina gudumawarka a cikin shirin?
Gaskiya shirin yana burge ni, kuma Allah muna fata an sa wannan shirin na.
To muna godiya gashi. Na'am, assalamu alaikum.
Hello.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hamidu Muhammad Suleiman daga Lagos. Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Muhammad Suleiman ne.
Daga ina kake kiran mu?
Mun kira ne daga Lagos.
To mutanen Lagos, ina gudumawarka? A gurguje, bamu da lokaci.
Eh, to madalla, nake gaskiya na ji daɗin shirin na kusan nan kuma wani al'amarin ne.
To muna godiya, gashi ka kira mu kuma an samu tangaɗa na. Assalamu alaikum. To a ranka daɗe, ka dai ji kiraye-kiraye mutane masu kallo. Muna godiya da lokacin ku da kuma kiran da kuka yi. Yanzu za mu ba bakon mu dama domin yi mana tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye, kasancewar lokacin namu ya ƙare.
To kaga daga kalaman da mutane duk suke yi, cewa suke yawancin su sun ji daɗin shirin na wayar da kai da sauransu. To duk abin da suke nuna ma kan magana shine magana ta ta ƙarshe ce suke magana. Cewa duk abin da shugaba Bola Tinubu yake nufin zai ga 'yan ƙasar nan, in dai ba wani abu musu na sassauta musu ba, ba magana ba ce. Kagan ya zo ce musu wai za a kai tallafi, za a kai hatsi, za a kai waye, duk mutane ba za su goyi bayan wannan abun ba, saboda sun san duk wannan abun an yi su a baya, abin baya kaiwa hannun wanda ake aikawa.
Kwarai da gaske.
Tun da yanzu wannan rumbun da aka je aka ƙona Adama, ba an yi haka ba lokacin EndSARS?
Lalle.
Kayan da aka kawo lokacin COVID za a ba mutane, aka ɓoye su a yi zaɓe da su ba.
Corona.
So da haka duk wannan tsare-tsaren da aka kawo tsari ne da su waɗannan jami'an gwamnati za su kuma samu hanyar da sake samun kuɗaɗe da su da wasu tsirarin 'yan siyasa su riƙe su bar talakan dai a cikin wahala. So da haka mafi alheri shine ya je ya sauƙaƙa musu wannan magana tsadan man fetur ɗin, ya fi masa amfani. Amma ya ce zai raba musu hatsi, zai raba musu shinkafa, wanda ce tana aika da buhun motar hatsi guda biyar jiha ko guda bakwai, wa za a bawa mota hatsi guda biyar ko guda biyu, wa za a bawa?
Lalle dai.
So da haka shi sa ya haƙura, ya cije, ya daure, ya tuna abin da ya gaya mutane a baya, a kyala talaka ya numfasa. To ya yi ƙoƙari ya abin da za a ga cewar ya kawo abin da talakan zai numfasa, wallahi zai zauna lafiya, mutane za su yi mar addu'a, mutane kuma za su taimake shi ya kammala gwamnatinsa cikin. Amma duk wani turanci da za a yi, ba zai wanke mutane.
To wannan haka yake. Ranka dai, muna godiya sosai da lokacin ka. Masu kallo, duka duka a nan zamu naɗa, wato zamu naɗa tabarman shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu ka a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma abokan aiki na da suka taya ni ai wato shirin ya kammalu ya kuma zo muku nan ƙarshe, sai kuma babban bakon nawa Nastura Ashiru Sharif, wanda yake dan gwagwarmaya ne kuma jagaban matasan wato arewa da kuma
Dattijai dai, jagoran dattijai.
To ai muga kai kake sa matasa akan hanya, kake renon su.
Tun 2008 na fita daga ƙungiya ta matashi na zama
Da to jagoran dattijan kasa ga baki da. To muna godiya. To sai ni kuma Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar nake muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.